ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 8 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Ga mu a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Uku Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a nan ƙofar Gayan a cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan littafi Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat li Tawjihil Banina wal Banat na babban malami Jamilu Zainun, alherin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa a irin wannan lokaci. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatu yana cikin wasiyoyi masu amfani wanda bawan Allah Luqman Hikima ya yi ma ɗansa tun daga na farko ya kwaɓe shi daga shirka zuwa na ƙarshe shi ne sassautar da murya. Zamo sanda mutum yake magana, sanda yaro yake magana, to muryarsa ya zamo ƙasa-ƙasa. Daga murya bai da amfani inda in ba da buƙata ba. To za mu shiga gaba na gaba. Mala ya ce min hidayatul ayat, yana daga cikin abin da muka shiryatu daga waɗannan ayoyi na suratul Luqman.
Ma'ana shiriyar da ke cikin waɗannan ayoyin, domin sanda ka karanta ko aka karanta maka aya cikin Ƙur'ani, to ba zaƙin karatun ne ba ake buƙata, a'a, fa'ida shiriyan da ke cikin aya ita ake buƙata ka ɗauka. Idan ka ɗauki shiriya, to sai ya zamo cewa ka fa'idantu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma an rera ne ka kaɗa kai ka ce masha Allah, amma ba abin da ya canza, to wannan karatun bai da wani amfani. Shi sa ka ji malam ya fitar mana da abubuwa guda 12. Na ɗaya, masharu'iyyatu wasiyatul walid libnihi. Yace shar'ancin wasiya ga iyaye akan 'ya'yansu. Ma'ana ayoyin sun nuna mana ashe cikin abin da ake so iyaye su lizumta ga 'ya'yansu shine yin musu wasiya. Shine mutum uba ya ma ɗansa wasiya bima yanfa'uhu fid dunya wal akhirah, ya masa wasiya akan abin da zai mishi amfani duniya da lahira. Su zama abubuwa na rayuwar duniya, iyaye su ɗora 'ya'yansu a kai. Abin da ke da alaƙa da lahira, iyaye su ɗora 'ya'yansu a kai. Domin hikima kenan na kai ka zo kafin shi. Kowa ya riga ka bacci sai ya riga ka tashi. Akwai abin da duk yadda ya kai ga gane su da saninsu, to aiwatar da su kuma zai masa wahala. Me yasa? Saboda ba yi da shekarun, bai samu shekarun da kai ka samu ba. Shi yasa 'ya'ya ku gane wannan, musamman a wannan zamani. 'Ya'ya da yawa sun zo a wasu zamani na cewa akwai wayewa, akwai ci gaba, akwai wasu abubuwa wanda suke ganin sun san su fiye da iyayensu. To aje duk ka sani. To wurin aiwatarwa kuma gudanarwa, to shi kuma da shekaru za a samu wannan, kai kuma baka da shi. Kila mun gane wannan da kyau. Za ka samu wasu iyayen sun yi ko in kula, saɓanin iyayen da. Kaga yanzu shi yanzu ana hatta abin da ke da alaƙa da duniya sai da ya dora ɗan. To za ga iyayen da suna da wannan. Hatta aboki sai an zaɓan maka. Akwai wuraren da ya kamata ka je, akwai wuraren da bai kamata ka je. Akwai gidajen da ya kamata ka shiga, akwai gidajen da bai kamata ka shiga ba. Akwai suturan da ya kamata ka sa, akwai wanda bai kamata ka sa ba. Yau duka babu wannan. Yaya inda suka ga dama za su, inda suka ga dama za su shiga. Suturan da suka ga dama za su sa. Da baka yi saka sa hana sallah ba. Ka hanka sa ka wuce babanka da shi, ƙarya ne. Ka wuce dattijo babu hula, ƙarya ne, musamman ranar Juma'a. Yanzu kuwa ba da tirikwata ma da askin banza zai gaida baban shi. Wani har masallaci zai zo maka da gajeren wando. Jama'a, haka ne ko ba haka ne?
To in kaga irin wannan, ya rasa mafaɗi, ya rasa mafaɗi. Duk wanda ka gan shi da irin waɗannan, to ya rasa iyaye. Iyaye ne gaba ɗaya ba manya a gidansu, ba manya a danginsu, babu kwaɓo. Ko namiji ko mace, in ka same shi da wannan, akwai ƙaton matsala. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To haka ma wasiya akan abin da zai amfani da su lahira. Iyaye ne za su sa ido, shafa'i da wutiri, rakatan alfijir, yawan istighfari, yawan hailala, yin ma annabi salati, karatun Qur'ani, duk waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su ɗora 'ya'yansu. Kamar za ga su kansu iyayen faƙir Shehu layi huɗu, tunda ba su san abun ba, to bayan da za a yi su ba yara. Yasa sai ya ga gaba ɗaya yaro ya taso, suna ne kawai ke ansa musulmi, amma duk abin da ke da alaƙa da musuluncin babu. Jama'a, an gane wannan? Na biyu, mala ya ce albida'atu bitauhid ko albada'u bitauhid wa tahzir min ash-shirk, la'annahu zulmun muhitun. Yace la'annahu zulmun yakhbidu a'mal, yahbidu al-a'mal. Yace farawa da tauhidi, mun fahimci cikin abin da muka shiryata da shi cikin ayoyin nan shine ashe idan aka zo tarbiyya, idan malami ya zo karantaswa, farko abin da yake fara da shi shine tauhidi, sanin Allah, wa tahdhir min ash-shirk, da tsoratarwa akan shirka, la'annahu zulmun, domin shi zalunci ne, yakhbidu al-amal, tun mutumin da ya kutsa shi sai ya bata mishi aiki. Eh, malami in ka zo karantaswa, ka fara duba al'ummanka, yaya alaƙarsu da tauhidi, yaya alaƙarsu da shirka. Idan ba su san tauhidi ba, duk karatun da za a koyar da su aikin banza ne, sai sun zamo virus a cikin al'umma. Idan ba su gane haɗarin shirka ba, duk ilimin da ka koyar da su, ka koyar da banza. Ko me ya zama, ya gama NCE bai san tauhidi ba, NCE banza. Bai san haɗarin shirka ba, a banza man kare. A ya tsallaka ya waye ne ma har ya yi digiri, a banza. Ya yi digiri ta biyu, a banza. Digiri ta uku, a banza. Wallahi ya yi aikin banza. Farfesowa ne amma bai da ilimin tauhidi. Farfesowa ne bai iya mayyaze maka tauhidi da shirka a karance, a aikace, wallahi na banza ne. Duk wani ilimi da ka sani, in dai ba an samo shi ilimi ne wanda yake na shari'a ba, ba a fara da shi ba, to aikin banza ne. A'a, ta shari'a ta shiga gaba, duk wani ilimi ya biyo bayansa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace la'annahu zulmun, domin shi shirka zalunci ne. Ya hamidu al'amal, yana bata ayyuka duka. Ga shekara 100 kana aiki, ran da shirka ya shigo ya kutso, ya bata. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Walau asharaku la habida anhum ma kanu ya'malu. Haka abun yake jama'a. Annabawa 18 Allah ya ƙirga, ya ce da za su shirka duk aikinsu ya baci.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya mana manuniya da shi, ba zai taɓa shirka ba har abada. Amma Allah ya ce ko da shi ɗin zai yi shirka, shi ma sai an ɓata aikin shi. Kenan kankat ne a iya nuna maka cewa duk wani a ɗasa a ɗasa da kake yi da Allah, to shirka bata shigo ba. Shirka na shigowa, abubuwa ya lalace. Na uku, wujubu shukrin lillahi walil walidaini wa wujubi birrihuma wa sillatihima. Abu na uku da muka fa'idantu da cikin wannan ayoyi shine wajibcin gode ma Allah da gode ma iyaye. E, kullum bawa ana son ya zama cikin godiya ga Allah, domin a cikin godiya ga Allah abu biyu za ka iya samu. Neman Allah zai ƙara ta, ya bunƙasa ta. Abu na biyu, zai riƙe maka ita ka ci gajiyarta. Wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinku ya shelanta muku, la in shakartum la azidannakum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode, zan ƙara muku. Cikin gajiyar da zaka samu ƙarƙashin godiya ga Allah akwai ƙari. Ko wannan kawai ne gajiyar ta ishe ka ai ta yi. Sannan abu na biyu da zaka sama shine ita ni'iman za ta tsaya. Yana Umar ya ce ku riƙe ni'iman Allah da godiya ga Allah. To godiya ga Allah, Allah ya yi maka ni'imomi da ba za su kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun je ƙirga ni'imomin Allah ba za su kirgu ba. Tun daga zama da kai a cikin mahaifiyanka, kirgo daga nan. Ba juyin da bata yi da kai ba, har da ciki ta yi da kai, amma ba inda ya mole a jikinka. Baka kare ba. Ka ci ka sha. Ka tashi fitowa, ya fito da kai lafiya lau. In ka duba, wani tun a cikin ya mutu, wani tun wurin fitowa aka samu matsala, wani ya fito da matsala. Sannan kana durowa, ka duro a cikin mai kaskon musulunci, kuma har yau fiɗirar ka bata lalace. Kana fitowa ka duba, ga baba, ga mama, wannan wana, wannan ƙanina. Wani ya fito shi kaɗai ne a ɗakinsu, shi kaɗai ne a ɗakinsu. Sannan ka taso ka samu iyayen naka tsayayyu, daidai lokacin da wani in ka tsaya ka kalle shi, iyayen shi sakakku sakakku. Muna tare da wani mutum ya samu matsala da iyalin shi, sai ana ta bashi haƙuri, aka yi ta bashi haƙuri. A zahiri shi take cuta. An yi yau, an yi gobe, an yi jibi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shi kuma ya ɗauki wani mataki. Aka zo aka yi ta bashi haƙuri, aka yi aka yi a sauke shi ya gagara. Cikin sauke shi da aka zo yi, wani mutum a cikinmu mai fasaha sai cewa ne, kai ma Allah godiya da naka jarabawan ita kenan, kuma ita kana da yadda za ka yi da ita. Ya ce akwai wanda an jarrabe shi da jarabawan da ba yadda zai yi da shi. Wani baban shi boka, inda Allah ya so babanka ne boka. Wani baban shi ba musulmi ba, da Allah ya so babanka ne, biya za ka yi.
Wani baban shi ɓarawo, wani baban shi mashayi, wani baban shi manemin mata, wani mahaifiyar shi karuwa, wani 'ya'yan shi su ne lalatattu. Duka da jaraba wannan a nan ne, ya za ka yi? Wannan ƙwara ɗayan aka baka haƙuri, in kai haƙuri, haƙurin ba zai tafi a banza ba. Sai ya fashe da kuka ya ce ya haƙura. Su kawai aka ƙirga mashi. Bayan an yi haka, bai wuce da watanni 5 ba, a nan na gane tasirin wannan nasiha. A nan na gane tasirin wannan nasiha. Na tafi wurin wani mutum, kafin ya fito gida, wani yaro yana tsaye da mahaifin shi, yana tsaye da abokin shi, sai ga mahaifin shi ya fito da taba. Ya fito da taba, da ya kira shi, yaron ya ji kiran, suna tare da abokin, amma yayi kaman bai ji ba, baya so abokin nan ya fahimci wannan mahaifin shi ne, ga sigari a me a hannu, saboda yana ganin zai taɓa mutuncin shi. Kaga ashe waɗannan ni'imomi ne, mu kuma muna ƙirga, mu kuma ba ma ƙirga waɗannan. Duniyanci kawai muke ƙirgawa. Wani yaro ya taɓa zuwa cikin garin nan ya yi karatu a haya Islam. Yana can irin kasuwan ɗa'a ɗin nan ne, ita kuma mahaifiyar shi zaman kanta take, karuwa ce. Tun da ya samu ya zo ya yi karatu a nan, ya laɓe ya komawa, sai dai ya je ya gaishe ta. A nan ya zauna, ya zo zai yi aure. An ba shi limancin ba masallaci, yana karantaswa da haiban shi da mutuncin shi. Ya tashi ya zo zai yi aure, ya ƙi yadda ya kai auren can garinsu. Ka san dalili? Saboda mahaifiyar shi. Ya tsaya a nan ya ce kawai nan za a ɗaura aure da sauransu, in ma ba laifi taron bikin a da yi a ci, amma dai nan yake so a ɗaura aure. To kun san irin wa'innan masu zaman kansu suna alaƙa da 'yan daudu. In za a yi biki, akwai wani abu da suke yi da ake ce ma ajo. Su kuma haɗuwa suke maza da mata, a zo a haɗa a yi iskanci, a yi baɗala, a yi manne. An dawo ɗaura aure. Yana tsaye yana cikin mutuncin shi, kawai sai ga ta tafaso da motoci, maza da mata, da kaɗe-kaɗe irin kaɗe-kaɗen nan nasu na iskanci, da 'yan daudu suna rangwada. Kawai sai ga ta kutso, an dawo biki. Sai da ya faɗi warwas, ya faɗi saboda shigowanta kawai keta menene, keta mutunci shi. Dan Allah, kai irin wannan iyayen kake da su, ka dinga ƙirga ni'imomin. Ga ni'imar lafiya, ga ni'imar hankali. Da za a sace maka hankali, in ba ya sa ba yanzu a kana cin kashi, ba a nan za a ganka ba da za a sace maka hankali. Ga ni'imar lafiya, da za a cire maka, ba haka za a ganka ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To dole mu rinka gode ma Allah, sannan kuma ka rinka gode ma iyayenka, domin sun maka abubuwan da duk duniyan nan ba wanda zai maka. Abu na farko suka yi da ka zo ƙarƙashin aure.
Da za a ce yanzu ba, da a ce yanzu ba ta wannan suka zubo ka ba, ba ka shiga cikin masifa ba, sallan su bayan nan ba za mu yi da kai ba, ko za mu yi da kai kana can baya. Ko da ɗan taraddudi ake yi, anya yana da uba bai da uba, in ba ya sa ba sai ka bar garin nan dole. Sai ka je inda ba a wannan taraddudin, ko ba haka ba ne ba? Kaga sun taimake ka. Abu na biyu, suka tsaya ka zama mutum. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Duk wannan Allah ya maka ne la'allakum tashkurun. Allah shine wanda ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba. Ya dora ka a makaranta, aka kai ka allo ka san baki, ka fara iya karanta Qur'ani, aka jona maka Islamiya, aka jona maka littafai, aka jona ka a makarantar boko, ka fara da firamare, ka je sakandare, ga dai ka da shahadoji, kai ka san baka fito duniya da su ba. Tun kan ka zo duniya aka tattala maka sutura, tun daga ran da ka faɗo har sai da ƙarfi ya zo jikinka, sannan aka ƙyale ka ka ci gaba da nema. Ma kuma ka zo duniya kai mirsisi, ba ta su kake yi ba, kai ma wallahi Allah ba zai ta kai ba. Duk wasu da kake gani yanzu makantar rayuwa ya same su ne na ko in kula da iyayensu suka watsar da su, ba ta su suke yi ba, suna gudun su ma, musamman aka ce sun manyanta. Kun gane wannan da kyau ko? Akwai abubuwan da jiki da su ne za ka yi ta tara, baka ma san abin da kake tara wani jari ba sai ran da ba su. Ina tare da wani abokin harka na fili da gida, sai muna tattaunawa da shi, sai muka ɗauko wannan gaban na iyaye, sai ya ce mu, malam, duk abin nan da kake faɗi ni ma na gani. Ya ce zai sai gida, sai je gaya mahaifin shi ya samu zai gina gida, ya samu fili a wuri kaza, ya fara biya, yana so ya je ya gani. Ya ce duk a cikin ‘ya'yan babansu shi ne duk abin da zai yi sai ya je ya gaya ma mai baba. Ya ce su kuma sai su ɓoye, ba ma sa son baban ya gani, kar baban ya ce suna da kuɗi, kar su taimaki uban. Ya ce yana zuwa baban ya duba ya ce mishi ba nan ba, ka karɓi kuɗinka. Ya ce ya ji zafi. Ya ce to amma tun da ya ce ba nan ba, me ya yi dalili? Ya ki faɗan mashi. Ya ce ka san wani abu ɗaya? Ya ce a. Ya ce yanzu wannan gurin ne duk wanda suka yi gini a wurin aka je aka yi rushe wajen kaf wurin, wasu suka ce, wasu mutane suka ce nasu. Ya ce cikin wa'inda su ba su yi wannan ba da an rusa musu gidaje. Ya ce sake zuwa ya sai wani filin, ya je da baban, baban ya ce ba nan ba shi ma. Ya ce ka san wannan wurin yanzu gaba ɗaya wanda suke wurin kidnappers sun kora su, ga gidajen nasu sun gudu. Ya ce ya zo zai sayi mota, ya je gaya ma baban, ya ce mishi za ka sai moto? Ya ce ya ce yanzu ka kai ƙarfin mota? Ya ce eh, abin da nake da shi yanzu zai sai moto, amma sai na sai da mashin ɗina. Ya ce ban yadda ba.
Ya ce ka ci gaba da hawa mashin. Ya ce ran ne zai ce mishi, to yanzu zan iya siyan moto, ban sai da mashin ɗina ba. Ya ce to je ka siya. Ya ce a lokacin mu tara muka sayi moto, duka takwas ɗin yanzu ba mota. Ya ce duka ba mota. Ya ce ya zo zai yi aure, da ya zo zai yi aure, ya zo ya samu baban, baban yana gaya baban, baban ya ce rabu da wannan yarinya. Ya ce da na aure ta da na yi baƙin ciki. Ya ce wanda ya aure ta ta karya mijin, mijin ya karya ta. Da yanzu wa za a karya? Shi za a karya. Kun fahimci wannan da kyau? Wallahi akwai abin da duk wayanka baka isa ka hango. Wallahi iyayenka ne za su hango maka. Shi yasa duk wanda yake ma iyayen shi ihfa'i ihfa'i, yake ɓoye musu lamura, wallahi za a wayi gari cututtuka sun gewaye ka. Akwai cutan da maganin shi ba asibiti ba ne, duk duniya ba wanda zai saka samu wannan maganin sai jikin iyayenka, domin su za su gaya maka ne tsakaninsu da Allah, za su gaya maka ne na ƙauna, ba wani abu ya fi sha'awan ka ɗara kowa a duniya, saboda in kai gaba yayi mai yayi gaba. Amma sai ga 'ya'ya da yawa suna ta kunun kunu, ko ba haka ba ne? Har ga mutum ya samu aiki baban shi bai sani ba, ya samu aiki mahaifiyar shi bata sani ba. Wani yaro ya nemi aure, uwan ta ce bata yarda ba, uban shi ya mutu. Aka yi aka yi, mahaifiyar shi na zuwa makaranta, aka samu malamin aka ce mishi da Allah ya sa baki. Ka zauna da mahaifiya cewa ne ya nemo aure, kin ce baki yadda ba? Ta ce gaskiya ban yadda ba. Ta ce to ai ba abin da yake mu. Ta ce ruwa in kun ga ya ɗiba nawa yake ɗiba, man shafawa, sabulu, duk nawa ne. Ta ce to in ya ɗauko matan ƙarshe nauyin zai mai zai sakan min ni kuma ina ji da kaina. Sai ɗaya daga cikin malamai ya ce, komi ke kike yi, to aikin da yake yi fa? Ta ce wani aiki? Ce ai ya samu aikin gwamnati. Ta ce to yanzu nake ji a baki. Saboda katta ji ta ɗora mishi wani haraji. Baka san wannan abin da take ɗora maka taki kake sa ma arzikin rayuwa. Ya'ya wallahi ba ku wayo ba, ba ku waye ba, ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya kuke yi. Babanmu yakan ce ai an gama wallahi, tunda dai ka bari na haife ka ko wallahi an gama. Ya ce wallahi an samu matsala. Kuma wallahi haka ne, ai tunda ka bari na haife ka an gama. Ya ce abini ya zama dole, a saurare ni ya zama me, ya zama dole. Kuma sai an yi haka za a ga da kyau, wallahi sai an yi haka. Kuma in ka sarƙafe su, su suna jin daɗi ne, sai ta zuba maka, sai ta zuba maka. Amma yanzu da uba ya kai shekara 50, 60, wai 'ya'ya na gudun shi. Ko gaisuwa mutum ya je yana bacci sai ya kala murya, salamu alaikum, in ya ji bai ce ai ma bacci yake nan ko ƙarya ne fa, wai a'a kar ma ya ji ne. Wallahi akwai uban da ya gaya min haka, ya ce ikon Allah, ya ce wani lokaci sai in ta dariya, ce wai ‘ya'ya ba sa sha'awar su zo inda nake, ce hatta gaisuwa da safe sai mutum ya kala murya sai ya ji ban ansa ba, sai ce shi ma ba ai yayi bacci, ya ce a ina jin ka, dawo ka zo ka zauna. To wasu kuma iyayen za ka ga ba su da lokacin yaya, kun cutar da su. Ko yaya kana shigowa suna ganin ka, ka gansu su ganka, ka ɗan yi ba'a da su na minti ɗaya, a ɗan yi kaza, ka ce to kaza za a yi a bar kaza. Shikenan in wani abu ya zo maka Kai shawara. Wani uba ya same ni ya ce min yana son ya ma yaran shi aure. Na ce shekaran shi, na ce shekara 16. Ce me yasa? Sai ya ce min kawai ɗan yanayin wasu mutane da yake ganin su da wani wuri da yake zuwa, shi ke ganin bari ya kafe shi da aure. Ya ce mishi eh to, sai na ce mishi inda a irin da ne to in kai haka ne. Da shi ka kai yadda ka rayu da mahaifinka, kana da lokacin da ka zauna da shi har ka zama mutum. Na ce yanzu daga safe zuwa yanzu ka yi wannan yaron ka zauna da shi na awa ɗaya? Ya ce wallahi ba mu ma haɗu ba. Ya ce wallahi ba mu haɗu da shi ba kwata-kwata. Ya na ce mishi to kaga inda matsala take. Kaga yanzu kai baka da lokaci. Na ce to kana mai aure a wannan lokaci, to yana ganin fa kai ne kake sha'awan shi da shi. In bai bata abinci ba yana jiran kai ne za ka yi me? Za ka bata. In bai kula da lafiyarta ba yana ganin za ka yi me? Za ka yi. Na ce to don kwafar da shi. Sai in ce yanzu in wannan ne matsalan, ba hanyar da za ka bi ka warware ba ke. Gari na wayewa, duk inda yake ka sa waya ka ce mishi wane ya ka zo ina neman ka. In ya zo kawai ka ce to dama shawara nake so in yi da kai. Ƙannin shi ɗan kuɗin makarantar da bai wuce 200 ba, 300, 500, ce je biya musu da yana sana'a. Wasu abubuwa wuraren da yake zuwa, kai creating wani abu da zaka yi mishi umarni ya tsaya akan wannan abu. Da ce in kana mai, kana mishi, kana mishi, kana mishi, har zai hayo shekarun da da kanshi. Abin nan da Bahaushe ke cewa idan makaho ya ce ai wasan jifa, ya taki mene? Ya taki dutse. To za a kai wannan lokaci. Ya ce mun ya gode. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To dole ya zama a samu wannan, a gode ma iyaye, a gode ma Allah, a gode ma iyaye. Wa wujubi birrihima, da wajabcin bin su. E, su dole su ne zaka bi, ba wai su ne za su bi ka ba. Kun gane wannan da kyau ko? A'a, su ne su dole kai ka bi su, amma su ba a ce su bi ka ba. Sai in ka zo da abin da za su iya kallo, amma wallahi ba wajabci. Na yi musu kaza, ne musu kaza, ne musu kaza, ni yanzu in ce zan yi kaza su hana ni? A Allah gafarta malam, ai har yanzu baka biya bashi. Kuma su sun isa, su sun isa su ce maka kakkai. Kai ko baka isa ka ce musu ba, sai duka bisa a hankali. Kuma su in kana sa ka juya su, abu ne cikin sauƙi, ka shige su, duk abin da suke so ka yi musu. Idan suka zo da abin da yake ba daidai ba, in Allah ya yarda ka shigo, za ka juya su. Amma ba CDD ba sadada, kana gudun su. Hulan shi duk ya daddatse, takalmin shi yana ta fama, masara ta fi ƙarfin shi, sannan kai kuma yana ganin ka wafalan wafalan. Sannan ka ce ma wannan arzikin naka addu'an ta ci gaba. Sannan wani lamarin shi ya shigo, ka ce wai bari ka shiga, ƙarya kake yi. Kai ka auna ma ma'aunin da za a gane ka kai matuƙa, kana da matsayi a wurin iyayenka, biyayyanka ta kai da rinka jin wani abu ya taso wanda ka hanga abin nan da dai ba shi za a yi ba, in ka tunkare su za su saurare ka. To wallahi ka kai matuƙa ke. Amma an ka ji kana wu, to ni dai gaskiya ba sani ba. To biyayyarka ne bata kai ba. Ai in ka je da eh ne da mene da a'a. Jama'a, an gane wannan?
Wasillatihima, haka kuma da sadarwa zuwa gare su, saduwa zuwa gare su. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Na huɗu cikin abin da muka fa'idanta cikin wa'annan ayoyi, ya ce la da'atu li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu da'a ga halitta a wurin saba mai halitta. Wannan kuma kowaye, tun daga su iyaye har ya zuwa mutum na ƙarshe da za a halitta shi, daga shi sai tashin kiyama, inda ya saba ma Allah ba za a ji shi. Inda suka yi umarce ka akan bin saban Allah, a dan kuma aqidan alwala'u wal bara. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Innama ta'atu fil ma'ruf, da'a fa kadai ana samu ne a shari'a. Ke duk wanda zai maka umarni, in dai ya goge haƙƙin Allah, ka ce masa a'a. Da ya bar Allah, a ce an bar shi, gaskiya ka yi haƙuri. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Na biyar, wujubi ittiba'i sabilil mu'minina, wajibcin bin hanyar mummunai almuwahhidina, wanda suka kadaita Allah, wa tahrimi ittiba'il mubtadi'ina, da harancin bin hanyar yan bid'a. Eh, wajibi ne in aka ce waɗannan masu imani ne, hanyar da suka bi, kai ma ka bi ta nan. Inda sanuwa ta gaba ta je ta sha ruwa, ta baya ita ma dan za ta bi ta tsoma bakinta. Sannan kuma duk inda ya zamo wurare ne da ake bid'anci, ka nisanci wurin. Shi fa zama inda ake bid'a yana kashe zuciya ne. Kun gane wannan da ke ko? Saban Allah ne. Girmama bid'anci da masu bid'anci shi kuma kashe zuciya yake, kashe zuciya yake. Duk da yawa wasu za ga ai sun tsinci kansu a haka ne saboda ba sa kyaman bid'a, ba sa kyaman yan bid'a. In ma aka zo ana magana, sai ran sai rinka ɓaci. Yanzu a cikin ahli suna, wannan kalman da nake yi yana ne yana ce to kaji kuma inda ka san da shi nake yi, ko ba haka ba ne ba? Ka san zunubi na daga cikin lokacin da muka fara wazi, na daga cikin zunubin mu wannan. Ahli sunna ne cewa wai ina cewa yan bid'a. Nace to in ban ce yan bid'a ba, su zan ci? Ga ya mu abin da zan ci. Ai in ka zo sakayawa ake yi. Nace to ka gani, ita sakayawa su ba su saka tsiya, ‘ya'yanka za su kwasa. Na? Eh mana, shi an saka shi. Duk masu irin wannan mujamala duk ta cinye su. Wallahi ta cinye su. Allah gafata mala, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halas a bayyane yake, haram mai a bayyane yake, tsakaninsu akwai wasu lamura masu rikitarwa, shubuhat. Shi kuma a cikin abin da ke da alaka da duniya, abin da ke halaka bawa shahawat. A cikin abin da ke da alaka da addini, lahira, abin da ke halaka bawa shubuhat. Za a zo da abin kaman haka, ko ba haka ba? Wace za ma bid'a haka ta ginu, abin yayi kama da addini amma ya saba ma addini. Wanda yake yi kuma yana ganin cewa kai ya mafi kowa samun lada. To ita sai da bayani ake gane ta. Jama'a, an gane wannan da kyau? Amma wasu da yawa suna mata mujamala saboda sun yi abokai a cikinsu. Dan ban yi aboki da ɗan bid'a ba, sai me ya rage min? Wallahi tallahi sai dai in kawo. Ban zauna inda ake bid'a ba, sai me da me na cutu? Sai dai in kawo.
Ai Allah cewa yi wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar. Kar ku zauna. Ka yi rankin ayoyin cikin suratul Hud ka gansu. Kaga ya fara cewa ne fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw inni bima ta'maluna basir. Ka daidaitu kamar yadda aka umarce ka. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, da wanda duk ya biyo tare da kai. Wala tadagaw, Allah ya ce kakku ƙetare iyaka, kakku wuce wuri, inni bima ta'maluna mai basir, ni game da abin da kuke aikata mai gani. Jama'a, da Allah ba wannan ne ayan ba? Haka ne ko ba haka ne ba? Me aya ta biyu? Wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ku yi rukuni ga wayanda suka yi zalunci, fatamassakumun nar, sai wuta ta yi ta shafe ku. Kar ka yadda ka yi rukuni da yan banza. Duk inda ka ga lalata ka kauce mai, duk wanda ka gan shi lalatacce ne kauce mishi. Sai me? Zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Haka ne ko ba haka ne? To ai ba zai yi ne a tafi ba, dole dai sai an haɗu. To ku haɗu, ku haɗu a kasuwa mana, ku haɗu wurin ɗaura aure. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma a addini, a hanyar jirgi daban, na moto da mai daban. Iyyakum wal muhdathatil umur, annabi ya ce ina muku kasheji da fararrun abubuwa. Iyyakum wal muhdathatil umur, ya ce mai fa inna kullu mai muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin bi dalala wa kullu dalala fi nar. Kasheji annabi ya maka da wannan, ba wai ya ce a dan abin nan ba ne, to ai abin ne, to shikenan. A da ƙarya da gaskiya kaga abin da zai biyo baya. Jama'an gane wannan. Na shida, muraqabatullahi ta'ala fi sirri wal ilm wal ulm wa adam istihfabi bil hasanati was sayyi'a mahama qallat aw sugrat. Mala ya ce muraqabatullahi ta'ala shine muraqaba da Allah fi sirri, asirrance, wal ilmi, haka ma a bayyane, wa adam istihfafi bil hasanati was sayyi'a, haka kuma da ƙarancin boyewa ko kuma istihfaf da ainihin kin karanta ƙaramin aiki da kyakkyawan aiki da mummuna, mahama kallat, duk inda ta yi karanci, duk inda ka ganta kaɗan ne, au sukirat, ko a ta yi karanci ne, ko a ta kankanta ne. Kar ka raina ƙaramin aiki, kila da shi zaka shiga aljanna, abin da yake so ya gaya maka. Kar ka raina mummunan aiki, kila da shi zaka shiga wuta. Jama'a, an gane wannan da ke ko? Na bakwai, wujubi iqamati salati bi arkaniha wa wajibatiha wa damaninatiha wa idmani fiha. Wajibcin tsaye da sallah, sannan da rukunnan sallah, sannan kuma da wajiban da wajibcin sallah da natsuwan da ake samu a cikin sallah. Duk a cikin wayannan ayoyi mun shirye da su. Domin sallah azamul ibada ta ka sani, ita sallah komai ta hada. Sallah na koyar da kai aqida na alwala wal bara, tana koyar da kai ibada, ɗanɗanin zaƙin ibada, kai tana koyar da kai mu'amala. Duk ɓangarori na rayuwa a cikin sallah ake koyo, ɓangarori na ibada a cikin sallah. Za ku yarda da ni na ce muku a cikin sallah za ka koyi aƙidan alwala wal bara. Idan liman ya zo ya kabbara sallah ɗau su bahin nan, haka ne ko ba haka ne? Da zai zo kawai yana yin fatiha ya yi sura, me zai yi? Ya ruku, sai ya sujjada. Me za a ce mishi? Subhanallah.
Jama'a, haka ne ko ba haka ne? Za a nuna mishi a'a, ba haka ba ne. Da zai zo raka'a biyu ne yana sallama, za ya raka'a biyu ne an zo ya kamata ya sallama, sai miƙe zai kawo na uku, mai za a ce mai? Subhanallah, sai ya ci gaba. An ce ku bi shi, za ku zauna ne, ya daɗe bai dawo ba, ya je ta ɗumauci shi har ya dawo. Kaga nan aqidan alwala wal bara a sallah ka koya, sallah ta koya sallah. A cikin ta kana koyan biyayya, domin idan liman yayi zaka yi me? Zaka yi. In bai yi ba, ba za ka yi me? Ba za ka yi. A sallah kake koyan ibada, domin an ce ibada shine abin da Allah yake so ya mai ya yarda da shi. Jama'a, ba ku gane wannan? To ana kiran sallah aka ce hayya ala salah, hayya ala falah, zaka tsaya. Sannan zaka koyi mu'amala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To a cikin sallah ake samun wannan. Na takwas, wujubu, ya ce wujubul amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bil latfi hasbu istida'ati. Wajabcin amru bil ma'ruf, umarni da yake mai kyau, mummuna yake. Umarni da tauhidi ma'rufi, sallah ma'rufi, umarni da azumi ma'rufi, da hajji ma'rufi. Haka ne ko ba haka ne? Amma yanzu masu wa'azi, masu amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar, Ahlus sunna suke. Kuma wallahi ƙarfin duk wani guntu da ka sani akan wa'azi ta ƙare, akan ya dakatar da wa'azi ko wallahi ta ƙare. Duk mabannatan duniya yanzu ƙarfinsu ya ƙare akan Ahlus sunna, su rasa yadda za su yi da su. Kana ganin ɗan maganan da gwamnan Nejan nan yayi ne kawai ba akan Lakurawa, shikenan. Cewa zai hana wa'azi, zai hana Lakurawa wa'azi. Nan da nan an rinar da shi akan ahalin sunna, ai gumma, ai kaza kaza, duk gwamnoni ma ya kamata su ɗauka. Na rantse muku da Allah, ba wani gwamnan da ya isa ya hana wa'azi, ba shi. Ba gwamna ba, ko shugaban ƙasa bai isa ba. Kuma ya hana wa'azin ya gani, wallahi gudanarwar mulkin shi sai ya gagare shi. Masu wa'azin da kake gani, wallahi sillan wa'azinsu ne yasa ƙasan ta tsaya a inda ta tsaya yanzu. Allah kaɗai ya san dubbannai miliyoyin matasa wanda dalilin wa'azi ne aka samu su. Barayi, Allah kaɗai ya san adadi, dalilin wa'azi ne aka tsamo su. Wasu matan karuwai ne, wa'azi, fatsan wa'azi ne ya tsamo su. Wasu ɓarayin gwamnati ne, wa'azin ne ya dawo da su kan hanya. Wasu ba musulmai ba ne ba ma, wa'azin masu wa'azin ne, kuma su ne ahalin sunna. ‘Yan bida ina ruwansu da wa'azi? Su ka daɗe baka shiga wuta ba ne za su samu kuɗi. Su kai haja ne a wajensu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ai gumma duk gwamnoni, duk sarakuna ku hana, to su zo su hana ne. A tarihin ƙasar nan akwai shugaban ƙasar da ya faɗa da masu wa'azi, har Malam Abubakar Gumi ya kama shi ma, sai da aka kama shi, sai da ya gidan yari, ya koma cikin keji kamar kanari. Daga ƙarshe ne Allah ya mai damdakatar. Sai ga shi a mimbarinmu na Izala a lokacin an yunƙuro ana mana yarfe, ana cewa Izala ƙungiya ce ta ta'addanci. Sai ga shi a zamanin shi yana shugabancin ƙasa, Bayan a wancan lokacin ya faɗa da masu wa'azi, har Malam Abubakar Gumi ce muku ya kama. Ya zo Allah ya mai damdakatar, ya gane tasirin wa'azin da ƙungiya, sai gashi ya hau mimbari a Abuja a gabana. Ana ma Izala yarfe, ya ce ƙungiyar Izala ba ta da alaƙa da ta'addanci ta kusa ko ta nesa. Ƙungiya ce da ta shahara da wa'azi, sai gashi ya ba ta taskiya idan duniya. Kuma zaka yan bid'a wallahi sai dai ku mutu da bakin ciki. Masu wa'azi kullun kyankyashe su muke yi. Mu kyankyashe su a Islamiyya, mu kyankyashe su a masallaci, mu kyankyashe su a wurin wa'azi, mu kyankyashe su tsakanin magariba da isha bayan su bai. Shi yasa ka shiga social media ga sunan zube. Ku kuma ku je ku yi ta kayan carbuna. Kila mun gane wannan da kyau. Ku yi ta kayan carbi da waƙe-waƙe mu gani. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Ba sanar da annabi waƙa ba, baya kamata ya zama mawaƙi. Qur'ani wa'azi ne, kuma yana rayar da zuciya ce rayayyiya. Sannan wanda kuma ya ce kafiri ne, azaban Allah ta tabbata a kai shi. Amma wa'azi no going back wallahi. Amr bil ma'ruf nahyi anil munkar, mu wallahi sai ran da muka mutu. Malaman mu akan haka suke mutuwa, mu ma akan haka za mu mutu da yardan Allah. Haka kuma dishin da muke mai yan baya ke. Ko kuma ku ta zama da carbi a wuya, carbi a hannu, ko ba haka ba ne ba? Ita zama sai dai ku mutu wallahi. Allah ya tsare mu. Ujubi amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko ya ce bil lidifi da tausasawa, hasbu istida'ati, gwargwadon yanda mutum ya tsinci kansa. Qala sallallahu alaihi wasallam, Allah kila da mace da sabata gare shi ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga munkari, fa li ghayyiruhu bi yadi, ya canza da hannunsa. Fa in lam yastadi, idan bai zai iya ba, fa bi lisani, ya canza da harshensa. Fa in lam yastadi, in ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya canza da me? Da zuciyarsa. Yake abun a zuciyarsa. Wa zalika babul iman, wannan shine raunin imani. Ashe da kaga munkari ana so ka canza da mai hannu, kaga mai mulki kenan. In ba za ka iya ba da harshe malami, in ba za ka iya ba ka ƙi abin a cikin zuciyarka. Eh, kai duk kai ba malami, kai ba mai mulki ba, kai ba malami ba, to kyamaci abu. Ko kuma a'a, in ka gani ka fara kyama, daga kyamansa fa ka zo kai magana, daga yin magana fa ka sa hannu. Ashe ba sai an ga annabi ne ba ake wa'azi. Bugagge, ko ba haka ba? Shi sun ga annabi ne da za a zama masu wa'azi, ka zama bugagge. Shi annabi ya ce man ra'a minkum munkaran ne, an gan shi ba a gan shi ba, in an ga munkari ya ce fali gayyirhu bi yadi. Ila mun gane wannan da kyau. Ka canza ne, ballighu anni walau aya. Ba sai an ga annabi za a yi wa'azi ba, alga mata malam. Mata ana da bugaggu a ƙasar nan malam. Wallahi duk lalacewan ƙasar ne ta sa ɗumautattu suke mulkin mu. In ya tashi magana ka ga shi ɗumautacce ne, bugagge ne kawai ake majiniya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Yace rawahu Muslim. Na tara, asabar alama yalhaqul amru bi wan amru wan nahi min al azab. Hakuri akan abin da zai ke riskan mai umarni da aiki mai kyau da hani barin mummuna aiki. To haƙuri akan cutar wanda zai same ka. Yace wa innahu, yanda abin yake, min azmil umur, yana daga cikin lamura masu girma. Na 10, tahrimu takabbur wal itiyali fil mashi, haramcin girman kai Da takama a halin a cikin tafiya. Mun shirya ta da shi a cikin wayina na 11, al-i'tidal fil mashi matlub, daidaituwa a cikin tafiya abin so ne. Wala yasru wala yabti, ba a san sauri, ba a san laƙai laƙai. Na 12 na ƙarshe, adamu rafu sauti. Ko mun fa'idantu, mun shiryatu cikin wa'ina ayoyi cewa ba a yadda da mutum ya ringa ɗaga murya ba. Ziyadatu min an lahaja, ƙari akan buƙata. Ga ka gani mene sai ka ɗaga mun murya? A ina nesa da kai ne, to wannan kaga bukatuwa ne. La'annahu min adatil amir, domin shi yana daga cikin al'ada na jaki. Jaki ne zai ɗaga maka mai murya. Duk wanda kaga yana yawan ɗaga murya ba da buƙata ba, to a yanzu yi mashi ladabi. Ko a cikin 'ya'yanka ne, gashi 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 fa yana ɗaga murya, same shi, ladabtar da shi. Ya shigo maka da al'adar jaki gida. A cikin mata ne, haya gaga fa, a kai ta makarantar ladabi, ya yi mata ladabi, ba haka ake yi ba. Ladabi irin na yara, a nusashe ta. Ta shigo maka da adan jaki. To in muka gane waɗannan abubuwa guda 12, to wa'innan ayoyi na cikin suratul Luqman, to za mu shirye ta da su jama'a. Allah ya mana gudunmuwa. Abin da muka tada da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.